Well, I think kaman kowane irin mutum, like first kana son like kaga you have like a stable home, a very peaceful one. Aikinka ba zai conflict da rayuwanka a gida ba, because you are first and foremost a Musulmi and family is part of the religion. So I'm married anyway, ina da yara biyu mata.
Allah sarki.
So in my life, I always try kama in ga komai house ina is stable, my home is always stable, aikina doesn't affect abin da nike yi a gida. And eventually, like every other lawyer, you want to achieve heights in da
Wato ka kai
height da in ka kai kowa zai ce yes.
wani babban mataki kenan.
Da an kira yawa, da an kira sunanka kai ma ka san yes. Kowa ya san, yeah, ai na san ta, ita ma ƙwararriyar lawyer ce.
Allah sarki.
But nan gaba dai I want to specialize in international human rights law.
Okay.
Don ina da passion son
Wato kamar a ce haƙoƙin ƙasa da ƙasa kenan.
ya kasa na human rights, na hakkin bil'adama.
Mhm. Hakkin jama'a na ƙasashe.
Exactly. And particularly don saboda ina maganan 'yan masu yaran mata na a raina, and ina son ga yaran mata sun yi karatu. So gurina kenan to see kamar community na zango a Kumasi, yaran mata mu ma yanzu muna gaba, ana maganan ilimi, mu ma ana kiran mu, amma ba wai da an kira zango a ce ai daga talauci ce rashin karatu, duk wani dai abin da bai kamata ba dai sai a ce mu.
Mhm. Haka.
To ina fatan nan gaba dai insha Allah ni ma duk yanda zan iya taimaka ga mu ma mun fita cikin wannan halin insha Allah.
Ƙangin. Mhm.